أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Gaskiya ne.
ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا. إن ربي بما تعملون محيط. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mun san muna karatu a cikin surorin Alkur'ani mai girma, mai sura 113 ƙur'ani, mai sura makiya guda 90, mai sura madaniya guda 24. In ka yi jimillan ayoyin ko da surorin gaba ɗaya, za ka samu surori 114, banda mai basmala, wato shine suratul Tauba. Kuma muna karatu a cikin suratul Hud. A Hudu akwai kisosi da muka fara. Mun fara da kisan Annabi Nuhu, muka gama, muka shigo kisan Annabi Hudu, muka gama, muka shigo kisan Annabi Salihu, muka gama, muka shiga kisan Annabi Ibrahim, muka gama, muka shiga kisan Annabi Sha'ibu. To muna kisan Annabi Sha'ibu ko?
Na mun yi Annabi Lutu sai shi.
Eh, Annabi Lut da Annabi Ibrahim a haɗe suke.
Na'am.
To daga nan muka zo kisan Annabi Sha'ibu, ba mu gama ba, muna ciki sauran ayoyi kaɗan. Insha Allah daga wannan kuma sai kisan Annabi Musa. Kace wai menene, ina muka kwana?
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول.
To Annabi Shaibu shine annabin da shi ma ya samu idon shi dishi-dishi, ya samu ido, idonsa bai makance ba, amma idonsa ya yi dishi-dishi, baya gani da kyau. To shine mutane suke gaya masa cewa, ƙalu menene?
قالوا يا شعيب.
Suka ce ya Shaibu,
ما نفقه كثيرا مما تقول.
ba ma fahimtan abin da kake faɗi.
وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Muna ganin ka wato kana da rauni, wato ai wato raunin ido ne, ganinsa baya gani sosai. To muna ganin ka wato kana da rauni.
ولولا رهطك لرجمناك.
Ba don danginka ba da mun jefe ka.
وما أنت علينا بعزيز.
Kuma ko ka haɗu da danginka da kai ɗin ma, wa ma anta alaina bi aziz, ba za ka iya gagaran mu ba, ba za ka iya buwayen mu ba. Don haka muna saurara maka ko kuma muna ɗaga maka ƙafa saboda danginka, muna mutunci da baffanenka da kawunenka da mutanen gidanku, muna mutunci. Ba don mutunci da muke yi da 'yan uwanka ba da mun jefe ka. Kuma muna kallon ka ma kana da rauni, saboda idonka nan ba wai gani kake yi da kyau ba. Saboda haka kai mai rauni ne, na ƙashashe ne muke ganin ka. Don wannan abun dushi ne muke ɗaga maka ƙafa. Me ya faru?
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا. إن ربي بما تعملون محيط.
Gaskiya.
قال يا قوم.
Ya ce ya ku mutane na.
أرهطي عليكم من الله.
Yanzu kun fi girmama, wato kun fi girmama yan uwana da Allah. Yanzu ku yan uwana kuke tsoro, kuke tunani, kuke jin, kuke ganin jin kai, ba za ku ga girman Allah ba da yan uwana. Ai Allah ya kamata ku ga kallo girman shi da ya aiko ni da annabta, sai ku yi mini abin da ya kamata, ku bi abin da ya kamata. Amma kuna cewa don yan uwana, don dangina, don kuna kallo na ina da rauni, ni na kashashe ne, saboda ido na baya gani da kyau, shine kuke gani kuke yi min wannan maganganun. Na'am.
واتخذتموه وراءكم ظهريا.
Kuka riƙe wato Allah kuka mai da shi a bayan bayanku, kuka ɗauki ainihin wato mutane kuka saka su a gaba. Na'am.
إن ربي بما تعملون محيط.
Game da abin da kuke aikatawa, Ubangiji na masani ne kuma mai ba da labari.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، سوف تعلمون.
Ayya.
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب. وارتقبوا إني معكم رقيب.
Me ya ce?
يا قوم اعملوا على مكانتكم.
Ya ce ya ku mutane na, ku aikata abin da kuke so ku aikata.
إني عامل.
Ni zan aikata wato hukuncin da Ubangiji ya aike ni da shi, shari'ar da Ubangiji ya aike ni da shi, da shi ne zan yi. Zan auna mudu wato da kyau, sannan kuma zan wato sikeli ba zan tauye ba, sa'annan kuma zan yi bidokokin Allah. Don haka ku ku je ku aikata aikinku na tauye mudun da kuke cewa za ku je ku tauye, ba za ku daina ba, kuɗaɗenku ne, ku kuka nemi kuɗi, to ku je ku aikata, ni kuma zan aikata mai kyau ne.
سوف تعلمون.
Da ni da ku da sannu za ku sani.
من يأتيه عذاب يخزيه.
Wane ne azaba za ta kunyatar da shi da ni da ku?
ومن هو كاذب.
Sa'annan da ni da ku kuma wane ne makaryaci?
وارتقبوا.
Ku shaurara.
إني معكم رقيب.
Ni ma ina tare da ku kuma ina shaurarawa.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين. ولما جاء أمرنا.
Walamma ja amruna, yayin da muka zo za mu hallakar da su, bi ihlakim, za mu hallakar da waɗannan mutanen Annabi Shu'aibu.
نجينا شعيبا والذين آمنوا معه.
Sai muka tseratar da Annabi Shu'aibu tare da waɗanda suka yi imani tare da shi, sai muka tseratar da su, muka cire shi a cikin garin. Su kuma mutane masu sabo, masu tauye sikeli, masu tauye mudu, masu sabo, sai muka bar su a cikin garin domin za mu hallakar da su.
برحمة منا.
Waɗanda muka tseratar da su da Annabi Shu'aibu nan, wannan rahama ce daga gare mu, in ji Allah.
وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Allah ce sai muka turo tsawa, wato tsawa, sai suka wayi gari a cikin gidajensu jasimin, wato kowanne ya sandare. In mutum yana zaune ya sandare, in mutum yana aiki ya sandare, in mutum yana kaza ya sandare. Haka nan muka kashe su, in ji Allah.
كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين. ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود كأن لم يغنوا فيها.
Menene?
كأن لم يغنوا فيها.
Allah ya ce ga sunan mutanen Annabi Shu'aibu ka allam ya ganau fiha, kaman ba mu taɓa halittarsu ba, kaman ba su taɓa zuwa duniya ba, kaman ba su ne suka ce suna da arziki da kuɗi kuma suke jin daɗi, suke tauye mudu, suke tauye sikeli, kaman ma ba a taɓa yin haka ba.
ألا بعدا لمدين.
Allah ya ce nisanta ga barin rahama ya tabbata ga mutanen Madayana, mutanen Annabi Shu'aibu.
كما بعدت ثمود.
Kamar yadda mutanen Annabi Salihu suka nisanta da barin rahama, haka waɗannan su ma suka ɗanɗana.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Na'am.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا.
Allah ya ce wallahi mun aiki Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu.
وسلطان مبين.
Wato da hujjoji bayyanannu, in ji Allah.
إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون.
Zuwa ga
وما أمر فرعون برشيد. إلى فرعون.
Mun aiki Annabi Musa zuwa ga wani mutum wanda ake kiran shi Fir'auna.
وملئه.
Wato da ainihin wato mashawartarsa.
فاتبعوا أمر فرعون.
Waɗannan mutanen jama'an sun bi umarnin Fir'auna.
وما أمر فرعون برشيد.
Ko mutanen duniya, in kun karanta labarin ku sani wato shari'an Fir'auna ba shari'a ba ce, sai dai bata kawai, in ji Allah.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
To wa zai gaya mini menene sunan Fir'auna? A bashi 2000. Wa zai gaya mini menene asalin sunan Fir'auna? Tunda yanzu mun shigo kisan Annabi Musa, to ki faɗa menene sunan. Eh, waye? Gaskiya ne, ta ci naira 2000. A takbir! Kai, bari mu bata ma a tamfa. Wannan ta yi daidai, zo ki karɓa a tamfa. Allah ya mata albarka. Wannan shine daidai, ta ci daga cikin wato sunan Fir'auna. Bari mu faɗi nasaban Annabi Musa sai mu ci gaba da karatu ko? A Musa Ibnu Imran Ibnu Yashar Ibnu Kahat Ibnu Lawi Ibnu Yaqub Ibnu Ishaq Ibnu Ibrahim Khalilullah. Wannan Ibnu Kasir haka ya ce a cikin jerin nasabansa Albidaya wan Nihaya. Ya ce wato tsakanin Lawi da Annabi Musa, Annabi Musa ya fito ne daga wato kaman jika ne Lawi, ba Annabi Yusuf ba. In mun zo kisan zan buɗe karatun. Yanzu abin da nake so na faɗa a nan, menene sunan mahaifiyar Annabi Musa? Ba dole ba ne sai an sani, amma saboda ku ɗalibai ne, mu wasa ƙwaƙwalwan ɗalibai. Menene sunan mahaifiyar Annabi Musa? 1000. Eh, Yohanasu. Eh, to bari in faɗa sunan ku ji. Sunan mahaifiyar Annabi Musa Yuqabit. Yuqabit haka suka ce a wannan bagire. Sai sunan matan Annabi Musa suna kiranta Safra, Safra bintu Shayibu. Da wannan ne waɗansu ke cewa Annabi Shayibu. Kun gane? Sai magana na biyu, Annabi Musa ya yi zamani da Fir'auna biyu ne. Annabi Musa ya yi zamani da fir'aunoni guda biyu, kamar yadda Annabi Yusuf ya yi zamani da sarakuna guda biyu. Sarkin farko na Annabi Yusufa, Rayyanu bin Waliq bin Ambaliki. Sarki na biyu wanda ya fitar da Annabi Yusufa daga cikin prison, Walidu bin Rayyanu bin Waliq bin Ambaliki. Fir'auna, Annabi Musa ya yi zamani da fir'aunoni guda biyu. Fir'auna na farko ga sunan shi, ana kiran shi Qabus Ibnu Mus'ab.
Binu Mu'awiya Shaibun Yusuf. Sai suka ce wannan shine Fir'auna na farko. Sai Fir'auna na biyu, sai Fir'auna na biyu. To shi wannan Fir'aunan ya yi zamani da Annabi Musa wato shekara 80. Shekara 80 ya yi da Annabi Musa. To suka ce Annabi Musa nan ya sha wahala, kuma ya yi ɗimuwa shekara 40. Kuma har yanzu dai shi Annabi Musa nan shekara 120 ya yi a duniya. Har yanzu dai sunan wanda ya yi zamani da Annabi Musa, wato ga sunan shi, Fir'auna na zamanin Annabi Musa, Walid bin Mus'ab. Walid bin Mus'ab, wannan shine wanda ya zamani da Annabi Musa. To an ambaci Annabi Musa, an kira Musa Musa a cikin Alkur'ani wurare da dama. Daga cikin wuraren da aka kira Annabi Musa, an kira Annabi Musa a cikin Alkur'ani a cikin waje daban-daban, wani an maimaita, an kira a cikin Alkur'ani 136, 136. Kun gane ko? Saboda haka ga sunan a Suratul A'arafi an ambace shi wato so 21. An kira Annabi Musa wurare daban-daban, an kira sunan shi wato so 21. A Suratul Ƙasasi an kira Annabi Musa so 18. A Suratul Taha an kira sunan Annabi Musa so 17. A Suratul Baƙara an kira Annabi Musa so 13. A Suratul Nisa'i an kira Annabi Musa sau uku. A Suratul Shu'ara'i an kira Annabi Musa sau takwas. A Suratul Yunusa an kira Annabi Musa sau takwas. Sai Suratul Gafir, shi kuma an kira sunan Annabi Musa sau biyar. Sai Suratul Nisa'i sau uku, Suratul Ma'ida da Suratul An'ami da Suratul Ibrahim da Suratul Hudu da Suratul Namli da Suratul Isra'i, su duka sau uku uku aka ambaci Annabi Musa. Kuna rubutawa? Sai har yanzu an ambaci Annabi Musa, an ambace shi a cikin Suratul Ahqaf, an ambace shi da Suratul Ahzab da Suratul Muminun da Suratul Saffi, wato Saffati, da Suratul Kafi, da wato duka waɗannan an ambace shi sau biyu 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 waɗannan. Sai Suratul Ali Imrana, shi ma da Suratul Ali Imrana da Suratul Maryama da Suratul Anbiya'i da Suratul Hajji da Suratul Ankabuti da Suratul Furqan da Suratul Sajada da Suratul Fussilat da Suratul Shu'ara da Suratul Zukruf da Suratul Zariyati da Suratul Najami da Suratul Saffi da Suratul Nazi'at da Suratul A'ala. An ambace shi duka so ɗau ɗaya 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 aka ambace shi. Me kuke bi na bashi? In ka haɗa za ku samu an ambaci Annabi Musa sau 136. Shine in kuka haɗa lissafin. Ina fata an gane. Abinda kuke bi na bashi wanda ban faɗa muku ba a cikin karatu shine a kissan Annabi Musa, wani hanya ne ya bi a geography, wani hanya ne ya bi ya tafi ya je ya haye wannan ruwa yadda ki sanda. Sannan kuma da yake ɗimuwa da suka haye ruwan, ina ya bi ya tafi, wani hanya ya bi, kudu ya yi ko yamma ko arewa ko gabas Annabi Musa ya yi? Shi ne kuke bi na bashi, ko ba haka ba? To bari mu ɗan kyankyasa labarin kaɗan Sai mu ci gaba. A gashi nan Annabi Musa, wato Annabi Musa annabi ne wanda ya sha wahala, ya yi yawo amma a cikin ɗimuwa, a cikin ɗimuwan ne duka suka rasu. Suka ce Annabi Musa kogin da ya zo ya bi ya tafi, ya bi wato ya samu cikin muna da teku teku teku, akwai Arabian Gulf, akwai Sweet Gulf, kun gane? Sa'annan akwai Baharul Ahmar, akwai Baharul Kalzam, kun gane? Akwai Baharul Muhit. To waɗannan tekuna ɗin wanda Annabi Musa ya bi, ya zo ya buga sanda, ruwa ya buɗe ya dare. Waɗansu malamai sun tattauna, daga ciki suka ce a Khaliju Suez, wato shine wanda Annabi Musa ya buga sanda ya buɗe. Waɗansu kuma malaman tarihi suka ce a'a, geographers na musulunci kenan, suka ce a'a, ba shi ba ne. Wanda suke bincike suka ce a'a, a Fammul Hairut, ta wajen ne Annabi Musa ya zo. Shi wajen ya ɗan tsuke kaɗan, ya ɗan tsuke, amma kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa, za ka riƙa hangan wato can gaban, amma sauran wuraren yana da faɗi sosai. Amma wannan za ka iya hangan gaban tekun can, kana hanga da nisa. To daga wurin ne bakin gaba Annabi Musa da ya zo sai ya buga sanda. Da ya buga sanda ya ce ma Allah akwai labari.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
A ɗan koma baya can inda Annabi Musa ya ce ga mutanen Fir'auna suka, mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakuna, lalle muka.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Me ya ce?
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Ya ce a'a, ina Ubangiji da sannu Ubangiji zai shirya da ni, ba za su same mu wasu Fir'auna. Me?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Allah ya ce sai muka yi wahayi ga Annabi Musa, muka ce ma Annabi Musa ya buga wannan bakin wannan kogin tekun, ya buga shi, in ya buga shi wato ruwa zai buɗe. Menene?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Saboda haka suka ce to waɗannan inda wato Annabi Musa, wannan shine hanyar da Annabi Musa ya bi. Wasu kuma suka ce a'a, a gefen da Annabi Musa ya bi wato gefen Nil ne, gefen Nil. To idan gefen Nil ne, kaga wato zai shafi wato in ya bi ya fita zai sauka. In Nil ne, Nil ya yi tsawo da yawa, Nil ya ratsa kaga daga Misra, shine kogin da Fir'auna yake alfahari da shi a cikin Alkur'ani. To Nil ɗin nan ya ratsa Misra, sa'an nan ya shafi Sudan, Ethiopia, Eritrea, Kenya, sa'an nan yanki na Uganda. Duka waɗannan Nil ɗin nan ya ratsa ya tafi waɗannan wurare. To saboda haka idan wannan ne wuraren zai tafi, kaga kuma ya sake wato har yanzu dai na ta Afirka. Malamai suka ce a'a, malaman marubuta tarihi suka ce a'a, ba wannan wajen bane Annabi Musa ya bi. Ga inda Annabi Musa ya bi. Suka ce inda wato Annabi Musa ya bi, ya bi ne da ya zo wannan daidai wannan teku inda jelarsa ya yi ƙasa, inda wato ya yi ƙasa, ya yi bai yi faɗi sosai ba. Da Annabi Musa ya buga sandan da ruwan ya dare, to Annabi Musa sai ya yi arewa. Kun gane? Sai ya yi arewa.
Wato arewa ya shafi yankin Rafa. Rafa kaga wato zai yi yankin Rafa, sai Lebanon, sai Syria, sai Falasɗinu, har yanki na Turki, wato inda Annabi Musa ya bi. Wannan hanyar da zai bi kenan da mutanensa idan ta arewaci ne. Amma idan ya bi ta kudanci, idan ya bi ta kudanci ba zai yi ba, saboda Fir'auna yana neman shi wanted. Kuma Fir'auna idan wahala ya dame shi, lokacin da Annabi Musa ya zo suna gasa, sai ya aika ya ce a je a nemo masa bokaye. Daga cikin bokaye ya ce to don Allah yana nema mutane a nemo masa daga wajen Rumawa, daga wajen Farisa, a je a ɗibo bokaye domin su zo su ƙure masa Annabi Musa. Sanda aka gama ɗibo bokaye, aka tace, aka tace, an ɗibo wajen mutum 300, kowanne a yankinsa ko a local government ɗinsa ko a district ɗinsa, wato jan wuya ne. Kuma shugaban wanda yake yi mai Safwatut Tafasir na Aliyu Sabuni ya ce makaho ne shugaban da yake jagorantan wato sihiri wanda za su ƙure Annabi Musa. Saboda haka aka kawo daga ciki, a cikin mutane 300 nan, sanda aka tace, aka tace, aka bar mutane 70. To Annabi Musa ya san idan ya iya ruwa, Fir'auna zai iya neman agaji ma waɗansu ƙasashe ya ce su tare masa Annabi Musa. To Annabi Musa ga guraren da ya bi, wato ya samu ya kauce ma bayan tunda lokacin yana ƙoƙari bai san Allah zai hallakar da Fir'auna ba. Su dai mutanensa sun ce masa ga Fir'auna yana zuwa. To sanda Fir'auna ya hallaka, to farko inda Annabi Musa, inda suka haye ruwan, inda suka je suka tsaya, inda suka yi base, wato wajen farko ga wajen Tal'al wato Maskuda, shine wurin garin da suka fara zaunawa a wurin. Sannan sai suka ɗan ƙara gaba, wato irin a haye ana hutawa, ana irin tun da Fir'auna ya halaka. Tun da shi Fir'auna da ya zo, shi Musa Samari a cikin tawagan, malaman tarihi sun ce Musa Samari dalilin yin wannan 'yar maraƙan, ya ga inda taka dokin kafan Jibril yana tare da Annabi Musa. To amma yana kan doki, to dokin in ya shiga, in ya taka waje, sai ya dinga ciyawa ya dinga fitowa mai ruwan ganye green. Sai Samari shaidan ya ce masa ɗiba yashin nan, ka ɗiba wajen da doki yake takawa na Jibril, in ka je ka saka a halitta, duk abin da ka kera in ka saka zai dinga motsi. Shaidan ya gaya masa. Sai ya ɗiba ya ɓoye, ya adana wannan ƙasa ɗin. To Annabi Musa bayan sun shiga cikin wannan a kogi, wannan sun babu laka, ga ruwa ya tsaya kamar katanga, abun mamaki. Sun haye sun juya, shine suka yi suka sauka a wannan wuri. Aka dudduba, kowa ya fito? Eh, kowa ya fito. Dama wanda suke kan abun hawa mutum, wato masu rauni mutum 600 ne, wanda ba su da rauni, wanda suke da ƙarfi masu tafiya a ƙafa kama ba a faɗa adadinsu ba. Saboda haka aka jujjuya, kowa ya fito? Eh, kowa ya fito. Eh, kowa lafiya lafiya, babu wanda ya mutu a ruwan. Kaga wannan rahama ɗaya kenan. To daga nan sai Annabi Musa sai suka wuce, ana kiran wurin da suka zauna nan, sun ɗan zauna har sun huta, sun yi kwanaki a wurin. A wannan wuri ana kiran wurin Uyunu Musa a wurin, ko Ainu Musa ko Uyunu Musa. Idan mun zo kissa a Suratul Kahfi, Khabir, zan ba ku labarin wannan waje ɗin. Ina fata an gane Uyunu Musa ɗin ko Ainu Musa. Daga nan wato sun sauka a wurin, sun zauna suna hutawa. To a wurin Uyunu Musa nan da suka zauna suna hutawa, a wurin ne mutanen Annabi Musa a can cikin Alkur'ani suka ce ija'alli menene, sa mana abun bauta mu ma kama.
قالوا يا موسى اجعل لنا آلهة إلى قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون.
Suka ce ma Annabi Musa, kaga sun haye ruwan nan fa suna hutawa, maimakon su ƙara jin tsoron Allah su gode wa Allah, Sai suka ga waɗansu suna nan suna bautan wato dodanni, saboda haka gumaka. Sai su mutanen Annabi Musa, musulman fa, wanda suka yi imani da Annabi Musa, wanda suka ce mun yi imani da Annabi Musa da Harunan nan, sai suka ce, Musa, mu ma ka sa mana abun bauta irin na waɗancan mutane da suke lezimta, mu ma ka sa mana, mu ma mu dinga yi mana. Sai Annabi Musa ya ce, ku waɗansu irin mutane ne jahilai, yaya za ku ce mu sa muku irin wannan? Sai Annabi Musa, to a wannan wurin ne, in ji malaman tarihi suka ce uyunu Musa, a wannan wurin ne aka yi wannan, suka ce a sa musu abun bauta. Daga nan Annabi Musa ya ce a tashi, nan ba fara ɗimawa ba fa, nan suna haye ruwa ne. To nan daga nan ne aka fara shirye-shirye za a yi wato Tasu'a da Ashura, wato a siyamu shukuri, azumin da ake yi na godiya wanda Annabi Musa zai yi. Rannan na yi tambaya na ce, wane ne Annabi Adamu ne azumi ne ya fara? To shi ya fara yin wannan siyamu shuku, wannan azumin da Annabi Musa na haye ruwan nan shi ya fara yi kafin nan Annabi Musa ma ya zo ya yi. Ba wai Yahudu ba ne suka fara kawai, ina fata an gane. Allah ya mana albarka. To daga nan Annabi Musa sai ya wuce. Da suka wuce sai Annabi Musa ya tafi wani wuri, sai suka zauna da wannan jama'a, zuga yu ake tafiya. Aka je aka zauna a Ainil, wato Ainil Hawara, sunan wani wuri. Ainil Hawara ɗin nan a inda Annabi Musa, wato Musa Samari, a nan ne Annabi Musa Samari, Annabi Musa ya ce bari in tafi in je in karɓo Attaura, tunda ya fara ganin mutanen sun fara cewa a sa musu abun bauta, to bari ya je ya karɓo muku shari'a daga wajen Allah. To sai ya ajiye Annabi Haruna, ya ce Annabi Haruna, ka zauna ka jira mini waɗannan mutane, ka kula da su, na bar maka su amana. Kai Musa Samari, kai ma almajirina ne, kai ma ka zauna tare da waɗannan mutane. To Annabi Musa ya tafi a wannan wuri ɗin, ga sunan wurin, wato sunan wurin shine Ainil Hawara. Ainil me? Ainil Hawara. To a wurin ne sai Annabi Musa, mutanen suna zaune da Haruna, Annabi Haruna. Annabi Musa ya je ya karbo Attaura. To Musa Samari a wurin ne ya kera yar maraka. Kuna riƙewa? To har yanzu ne suka zauna a wurin da Annabi Musa ya dawo ya kama gashin kan Haruna da gashin gemu ya jijjiga shi, ya ce masa, don me yasa ka bari mutanen nan suka bata baka min ba? Ya ce in na bar su na ce zan je in gaya maka, ka ba sai ka ja ayan ba. In na ce zan bar su in je in gaya maka, waɗansu za su bi ni, waɗansu kuma za su zauna, zan raba kan Bani Isra'ila. To shi yasa na tsaya, ka je ka zo ka gani, evidence to proof, ka ga shaida kai ma da idonka. To kuma ka zo ka gani, ya kai wanda muke cikin umma ɗaya da kai, ka sake gashin gemu na, ka sake gashin kaina, in mutane suka gani sai su yi mana dariya, ni ɗan uwana kenan, yar uwa da yar uwa abun kunya ne, ko kishiya da kishiya ku riƙa faɗa, mutane makwabta suna gani ko mutanen anguwa suna gani. Abun kunya ne kishiya da kishiya su riƙa faɗa, kuma abun kunya ne ya da kanuwa ko ku dinga faɗa har mutane su sani. Wannan ba daidai ba ne a addini, ina fata an gane. Sai ce to wanda muke cikin umma na, ka sake ni, ka sake ni. Sai ya sake shi. Da ya sake shi sai ya ce ga wanda ya batar da su, Musa Samari. Shine ya je tambaye Musa Samari, shine Musa Samari ya bayani. Ai mun ji bayanin ko? To daga nan Annabi Musa sai suka bar wannan wuri Ainil Hawara din, sai suka tafi wani wuri wanda ake kira Wadil Fairan. Wadil Fairan, Wadil Fairan ɗin nan Amalikawa su adda garin. To su Annabi Musa da jama'ansa suka je suka yi sansani, suka je suka zauna. To da suka zauna, suna zaune, shine Amalikawa suka ce kai za su gaje mana gari, da haka bari mu kore su. Sai suka ce bari a tada su. Shine suka zo aka yi yaƙi da Amalikawa. Ba mun karanta tarihin Amalikawa, suna daga cikin Larabawa farko ba? To su Amalikawa Larabawa ne, shi kuma Annabi Musa Bani Isra'ila ne. Kun gane? So saboda haka sai suka ce ai waɗansu kabilu sun zo sun zauna sun yi makwabtaka da su, don haka kar su zo su gaje musu waje, don haka a yi yaƙi a tada su. Aka fara yaƙi, aka fara ruwan kibiya da makami, Aka dinga yi. Annabi Musa ya ce mu tashi mu bar musu gari, mun zo da alheri, tunda ba sa so, bari mu bar musu gari. Suka tashi, tunda lokacin jahilci ne, in ba annabi ya zo an gaya musu littafi ba. Kun ga yanzu ko kuna da social media, in abu ya faru, in wani malami ya fito a China yanzu, da'awansa nan da nan za ku ji. Yau in ya fara da'awa, za ku ga da'awan yau. Haka in wani malami ya fito a wata ƙasa, nan da nan in yana da'awan daidai za ku gani, in ma ba daidai ba za a ɗauka, wani zai ɗauka a social media zai saka, za ku gani. Amma kaga su can akwai wahala, ba zai yi haka ba. Ina fata an gane. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da rahama, suna da kyauta. Al'umman manzon Allah su adda irin waɗannan sauƙi da aka sauƙaƙe musu. Duk abin da aka ma annabawan da suka wuce, miracle da mu'jiza da baiwa, an dunkula amma Annabi Muhammad, Amma al'ummarsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da kake so a aiki iska, ba Annabi Sulaiman yana aikan iska ba? To al'umma manzon Allah ma suna aikan iska, ko aran ma yana aikan iska.
Sosai ma. Sosai.
In yi bayani ko in wuce? Yadda ake aikan iska, arama yanzu in yi text, in yi text a waya, in ya harba, ai iska ya aika ta.
Sosai ma. Sosai ma.
Har magana za ka yi, al'umman manzon Allah, in za ka yi magana a waya, za ka yi saƙon magana, sai ka aiki iska. Yanzu mutum na America, in ka danna waya, in ka yi, sai ka aiki iska, sai ka ce, "Wani kana America, na ganka kai," sai ka sa shi ma video call. In ka danna ma sai ka dinga ganin shi. Akwai Zoom, akwai abun nan kuma, abun nan irin abun da mutane suke yi na gidajen TV. A gidajen TV akwai abun da suke yi, kawai za su hada, in an hada sai ka wannan duka al'umma manzon Allah. Ku bari in na zo magana akan kimiyya a addini, ayoyin da suka yi magana na kimiyya, to sai in buɗe, sai in gaya muku kimiyoyin da za ku gani saboda ku gane. Amma yanzu wannan ya fi karatu ne, kare cinye min lokaci. Kun gane ko? Allah ya muku albarka. Daga nan bayan sun tafi, sun je sun samu Amalikawa, suka gwabza yaƙi da Annabi Musa. Annabi Musa ya yi nasara, suka wuce, sai suka tafi wani wuri wanda ake kiran shi Uyunul Jaradal, Uyunul Jaradal. Sai suka tafi wurin wannan Uyunul Jaradal nan. A nan ne Annabi Musa suka zauna, suka yi sansani. A nan ne Annabi Musa ya ce bari ya je ya zaɓi, aka zaɓi mutane 70 su je wai za su ga Allah. A nan ne suka ce ma Annabi Musa, mu fa kana zuwa kana cewa kana magana da Allah, to mu muna so mu ga Allah. Ya ce, haba ku mutane na, me zai kai ku sai kun ga Allah? Tun da ni ga annabi a cikin ku, ga Annabi Haruna, ga ni kuma ga bayin Allah, ga waliyai a cikin ku, ga su abun nan Yusha'u bin Nun, ga su nan suna nan a ciki. Me yasa za ku zo ku ce sai kun ga Allah? A mu dai mu ba mun ce wani abu ba, mu dai muna zo ka nuna mana Allah. Ya ce in ba zai yi ku ga Allah ba. Suka ce mu dai in kana so mu yadda, ka nuna mana Allah. Ya ce to shikenan, a zaɓi mutane wanda za su zama wakilai. Sai aka zaɓi mutum 70. Da aka zaɓi, to a wannan waje ɗin ayu abun nan ainul tsaya arama tsaya.
Musa
Ai tarihi ne nake karantawa.
وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Gaskiya ne.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Ayya. Gaskiya ne.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Wannan to wannan wajen, a wannan wajen ne abun ya faru. Sun yi sansani a wannan wuri. To Annabi Musa ya tura mutum 70 suna zuwa wai za su ga Allah. Allah ya ce to ku kalli wannan dutse, in kun kalli wannan dutse, in kun ga abin da ya faru a dutsen nan, kuka ga dutsen, to za ku gani. Can da aka Allah da ya aka kyasta wani haske, duka sai ga sunan duk sun mutu. Annabi Musa ya ce Allah, Bani Isra'ila suna da fitina da yawa. Nan ba na wuce suka ce wai a sama musu abun bauta. Na gudu na bar wajen, kar su je su dosa na su koyi su yi smuggling ɗabi'an. Na gudu da su. Mun zo kuma muka je mun gwabza da Malikawa, mun bar wajen. Yanzu kuma gashi na zo nan, Allah na kai su, in ba su tashi ba za a ce na ɗibe su na kai su an je an kashe su. Allah zai zama min fitina. Allah ka raya su.
Allah ce to su tashi. Suka tashi, suka tashi, shikenan. To wannan wajen ne ni abin da nake so na cire, ba ayoyin ba ne, ayoyin ai mun san shi, ba kun sani ba ɗalibai? In kuna so ayoyi sai kun gaji da karatu. To daga nan wannan yawo da Annabi Musa yake ta yi fa, ku ji yawon da Annabi Musa yake ta yi. Daga nan Annabi Musa sai ya dawo kuma ya ce to ai yanzu tun da Fir'auna ya riga ya mutu, ya sani, su dawo Misra. Sai suka dawo Misra. Bayan sun dawo Misra sun zauna, sun zauna, wato sai suka dawo wani wuri wanda ake kiran shi a abun nan Jabalu Musa. Jabalu Musa, sai suka dawo wurin. Shi wurin kuma Jabalu Musa yana Misra ne. Suka dawo. To bayan sun dawo, ana nan ana nan, Annabi Musa ya sake cewa kai su tashi su tafi kuma su bar wajen, su je su ƙara da'awa. Suka sake tafiya, sai suka tafi wani wuri wanda ake kiran shi a Sahalul Raha. Sahalul Raha. Sai suka tafi wurin. Wurin kuma ina a cikin Ƙur'ani, a Sahalun Rahan nan da suka zauna a wurin ne suka nemi ruwa, babu ruwan sha. To in an zo, in an samu rijiya guda ɗaya, sai wannan ƙabila ya ce mu za mu fara ɗiban ruwa, mu za mu fara, suna ture-ture. Sai suka ce Musa, abinda muke so da kai, ka ba mu, ka sama mana wajen shan ruwa mana, ya zama kowane kabila yana da wajen shan ruwansa, ba sai ya je kowa yana da bohol ɗin shi, yana da wajen shan ruwa. Sai Annabi Musa ya ce to shikenan. Annabi Musa sai ya kwankwasa, ya ɗauki sandan. Sannan wannan sandan, ni na ga sandan, amma ban san ko sandan ba ne, amma na ga sandan a museum, na ganta da na je abun nan. Ina ga Istanbul ne in ba na manta ba. Sandan tana nan, amma an shafa mata wani abu kaman wani gam. Lokacin da na shiga na so in ɗauki hoto, suka ƙi. In ɗauki hoto da waya in ɗauka, suka ƙi. Ni na ga sandan, sandan ma ni bai kai ni, ina ga bai kai ni tsayi ba. Sandan tana nan. Annabi Musa wannan sandan yana kwalata, yana kwalata akan abin nan kawai, sai ga hanyar idanun ruwa, bohol, inda zan muku da zamani, sai ga idanun ruwa guda 12, kuma ƙabilu guda 12 ne. Na ƙirga a wani karatu na, na irga ƙabilun, na irga kowane ƙabila, na irga su. Sai ga
وقطعناهم 12 أسباطا أمما. وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر.
Ayya.
فانبجست منه 12 عينا. وليعلم كل أناس مشربهم. وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To ga ayoyin nan, shine an ya jera shi, zai cinye mini lokaci tunda ina karanta muku wani tarihi ne. Abu na gaba, daga nan bayan sun zauna a wannan wuri, ya fitar da wato wurin shan ruwa, suna shan ruwa, sai suka sake cewa bari su tashi. Wannan shine a wannan ɗimuwa da suke yi, shine suke cin wato darba, tattabaru, wato tattabaru da cila, ko kuma cila za a ce, sai su sauka kamar 10,000 ko sama da 10,000, dubbai dai sai su sauka. Sannan ga darba kuma, duk inda suka ɗiba sai su sha. Amma ka duba Bani Isra'ila, wanda suka ce kai mun gaji da wannan shan, kullum mun gaji da naman cilan nan, mun gaji da naman cila. Shi yasa kaga ko mata ne yanzu, wata mata in kana kawo mata saman bita, ita ce wallahi ni tuwon saman bita na gaji, kullum saman bita, saman bita. Wata ma har ta kai karan ga gidan iyayenta, sai ta je ta ce wallahi kullum taliya yake kawo mini. Wata kuma ta ce taliya ai zai matse miki hanji, wa ya gaya miki? Allah ya muku albarka. Wata kuma ta ce kullum datsa nake ci, ai yanayin karfinsa ne, datsan ma wani ba bai samu datsan ba, idan shinkafan ne wani bai samu shinkafan ba. Duk wani abun da ka rena wani kuma yana nema. Kin gane, idan kin rena miji ba kya ganin ƙoƙarin mijin, wata kuma haram mijin take so, mijin take so, wata bata samu ba. Kun gane ko? Don haka ku zauna da mazajen ku lafiya, abinda suka kawo muku ku sa albarka, sai Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ba kwa so to Allah ya miya albarka. Allah ya muku albarka. Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka.
Mutanen Najeriya, Allah ya muku albarka. Da mutanen duniya Allah, to kuna baki ciki da 'yan Najeriya kenan. Allah ya muku albarka, mutanen Najeriya, da matanku da mazajenku. Mai biyayya ma miji, Allah ya mata albarka. Mai saba ma miji, Allah ya sa mala'iku su yi shot da ita.
Allah ya shirye ta.
Allah ya muku albarka. To daga nan sai Annabi Musa ya wuce wani wuri wanda ake kiran shi kuma Ainul Hadara. Ainul Hadara, Ainul Hadara na a yanzu, a wannan zamani, wancan suna na wancan lokaci, a yanzu ana kiran suna wurin Kadish. Yana nan yanzu haka, yana nan a duniya yanzu haka yana nan. Ai akwai sunayen da babu sunayensu, sai waɗansu sunayen an canja, ko ba haka bane? Na gaya muku, na ce to daga nan sai Annabi Musa ya wuce. Wannan ɗimuwa suke fa su zauna a nan garin su tashi, ku ga wahalar da suka sha shekara 40. To sai suka sake tashi kuma, sai suka tafi wani guri kuma, wani gari kuma wanda suka zauna a wuri. Wannan ba na irga muku ƙananan local government, wato ƙananan district, ƙauyuka. Ina irga muku sanannun wurare ne inda Annabi Musa yake shan wahala lokacin da yake ɗimuwa. Na 10, sai Annabi Musa ya tafi da zugan nan, sai suka sake tafiya kuma akwai wani wuri wanda ake kira Aduwama. Aduwama, Annabi Musa ya zauna a wurin. Suka zauna a wurin, suka zauna a wurin, kuma suka sake tashi suka bar wurin Aduwama, sai suka tafi wani wuri wanda ake kira Aila. Aila wannan ina mutanen kifi, Ashabul Sabti, mutanen kifi wannan. To wannan wurin Annabi Musa sai sake tafiya wannan wurin mutanen Aila. Shi ma zan ba ku labari wata rana, amma bai yiwuwa kowanne sai na kinkasa tarihi, kowanne da sai na ba ku labari, amma airtime ɗinmu ba zai isa ba, kuma in riƙe ku a waje ɗaya ba a jin ƙur'anin nan. Na fi son in dinga jin ƙur'ani, sai ya fi tsuma ni. Ko ba ku son ƙur'ani? Wanda ba ta son ƙur'ani ta ɗaga hannu. Wanda suke son Alƙur'ani su ce subhanallah. Yawwa, tsarki ya tabbata ga Allah. Ni ina son Qur'ani, na fi so a dinga, shi yasa kuke ga nake karatu da sauri, saboda ina so a dinga jin ina ana rera min Qur'ani ɗin nan. Wallahi Allah ya muku albarka. Allah ya ma arama albarka. Wallahi kuna bakin ciki da arama. Arama, Allah ya ma arama albarka. Allah ya kara masa albarka da shi da matarsa tagwaye biyu. To mu je, Annabi Musa sai suka je Aila, waɗannan mutane Ashabu Sabti na mutanen kifi, suka je suka zauna a wurin. Daga nan Annabi Musa suka bar wannan Aila, suka sake komawa, suka koma wani wuri wanda ake kira, suka koma wajen Urdu. A saurara, suka koma wajen Urdu, wannan kogin Urdu wajen abun nan. To daga nan Annabi Musa suka sake komawa, tunda ya koma ta wajen Jordan, sai ya koma wani wuri wanda ake kira Hara, wato a Harima. Hariman yana Jordan ne. Ya sake komawa wani wuri, anguwa, wani yanki kuma a Jordan, shi kuma ana kiran shi Habushon, shi ma duka Jordan ne. Daga nan Annabi Musa ya bar Jordan, ya sake komawa Kan'ana. Kai, Annabi Musa ya yi yawo fa, ana ɗimiwan ne fa. Daga nan Annabi Musa ya koma ya tafi Kan'ana. Daga nan Annabi Musa ya koma ya tafi Madayana. Daga nan Annabi Musa ya bari ya tafi ya je har Tabuka. Ai tsakanin Madayana da Tabuka kilomita 225. Ya koma ya je Tabuka. Daga Tabuka ya tafi Madinatu Munawwara, inda Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam.
Capital city na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah yake kwance, inda gidan Fadima, inda gidan Sayyidina Ali, inda gidan Nana Hafsa, inda gidan Nana Asma'u, inda gidan na Fadimatu bintu abun nan, Fadimatu bintu Shifa, maman Abdurrahman, inda ainihin wato gidan Maimuna, nan gidan Maimuna, wato Maimuna matar manzon Allah, wanda in ya bata ajiya tana ajewa, ko ya zo yana zuwa ya ce ba ni ajiya, sai ta bashi. Daga nan Annabi Musa suka zo Madina. Daga Madina a wannan dutse suka ce wannan dutsen Uhudu ɗin nan, a wajen yankin Madinan nan Annabi Haruna ya rasu. Daga Madina suka bar Madina, aka binne Annabi Haruna. Waɗansu malamai aka suka ce da tarihi.
Aka binne Annabi Haruna. Daga nan Annabi Musa suka sake dannawa, ya dawo, suka tafi Yamal. Daga Yamal, kaga Yamal ai kusa da Saudiya ne, suka dawo Yamal. Daga Yamal ya dawo, wato ya dawo ƙasar abun nan, wato Sham. To a hanyar Sham ɗin ne shi ma Annabi Musa Allah ya karɓi kwanan shi, shi ma ya rasu. Daga nan sai wanda ya riƙe mishi, ina wanda ya riƙe mishi jaka, wanda ya riƙe mishi jaka, shi daga nan shine shi kuma sai ya karɓa, ya taking over, wato ya karɓa, ya zama kuma shine yake operating din mutane, wato yake sarrafa su, yake kai komo. Annabi Musa ya rasu ko? To yanzu me kuke bi na bashi? Jaka ka ba mu labari.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
To yanzu Ubangiji ya ƙara kissan nan kuma yanzu an komo ana magana, wato sai suka komo, wato sai suka komo, wato sai suka zaɓi mutanen da suka zaɓi duniya akan lahira. Allah yana so ya gaya muku, ku mata ku daina zaɓen duniya akan lahira. In kun zaɓi lahira, Allah sai ya baku duniya, kun yi riba biyu. Amma duk matan da take son duniya kawai a fantama, miji ya kawo kuɗi ko ta bala'i, ko ana wahala, ana ha maza ana ha mata, ko miji wato in ma zai je ya yi sata ya kawo musu kuɗi, ba damuwansu ba ne. Haba ke muguwa, miji ya kawo miki kuɗi ya ci, ki ci haram, ‘ya'yanki su ci haram, daga nan ‘ya'yanki za su zama ‘yan matan sai su dawo nigatu. Sai kaga yarinya kawai tana cikin gida ta ce, billahi azim mama, in kika matsa mini zan miki balli balli. A ba ku taba ganin yarinyar da ta mari mamanta ba? Ba ku taba jin labarin ba? Ai wata har muguda, wata a gida fa, wata a gida fa zaka ji tana ce ma wai yanzu na zo yanzu shagin aiken nan maman nan za ta dame wai mamanta ne ba, wai shagin aike. Ta manta lokacin da take fitsari amalala, ta manta lokacin da take barka zawayi a tsumman goyo, jatuman ta wanke pampas nawa ga wanda suke da wadata, pampas nawa aka canja pampas. Wallahi wata kafin ta girma an saye pampas. E to masu nafki kenan, masu nafki ko. To yanzu 'yan zamani pampas wata sai an pampas wallahi sai ya cika mota, sai ya cika mota kafin ta girma. Kudin pampas din kawai ya ishe ta kuɗin kashewa. Ya'ya, ku dinga girmama, ku dinga kyautata ma iyayenku. Duk yarinyar da take so ta yi albarka, to ta dinga kyautata ma iyayenta, zaka ga albarka zai bi ta. Saboda haka sai Allah ya ce me? Mun ji shi.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Mun ji shi.
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Irin
وأتبعوا في هذه لعنة.
Waɗannan wato mutanen da suka zama sun zama fajirai, Allah ce sai muka bi da su wato da tsinuwa, in ji Allah.
ويوم القيامة.
Allah ya ce wannan tsinuwan yana tattare da su wato har tashin alkiyama.
بئس الرفد المرفود.
Allah ya ce tir da irin wannan wato irin wannan masauki da Ubangiji ya tanada ma waɗanda suke kauce ma dokokin Allah.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك.
Allah ya ce haka nan muke laburta maka laburan waɗansu alƙarya da suka wuce. Mun laburta maka labarin mutanen Annabi Salihu, mun laburta maka labarin mutanen Annabi Hudu, mun laburta maka labarin Annabi Sha'aibu, mun laburta maka labarin Annabi Nuhu, mun laburta maka labarin Annabi Isa ɗan na Maryamu, mun laburta maka labarin mutanen wato Sadoma, mun laburta maka laburra. Haka muke laburta maka laburra waɗanda suka kasance wato alƙaryoyi, mun laburta maka.
منها قائم وحصيد.
Ga sunan wato min haƙa'imun suna tsaye, wa hasidin kuma wato sai muka girbe su, wato sai muka rusa su.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم.
Ya cika?
فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك ما زادوهم غير تتبيب.
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم.
Allah ya ce wa ma zalamna, Allah ya ce ba mu zalunce waɗannan da muka hallakar da su, duk mutanen da muka ba ku labari, ku masu sauraron Ƙur'ani, ba mu zalunce su ba fa, sai dai me?
ولكن ظلموا أنفسهم.
Allah ya ce sai dai a'a, su suka zalunci kansu kawai, in ji Allah.
فما أغنت عنهم آلهتهم.
Allah ya ce gumakan sun nan ba su amfanar da su da komi ba, in ji Allah.
التي يدعون من دون الله من شيء.
Su ne waɗanda suke kira koma bayan Allah.
لما جاء أمر ربك.
Yayin da al'amarin Ubangiji ta zo musu.
وما زادوهم غير تتبيب.
Ba abun da yake ƙaransu wato sai dai taɓewa, in ji Allah.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه عليم شديد.
Ya cika. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya rufa muku asiri duniya da lahira. Allah ya sa kada a auna ayyukanmu. Allah ya sa muna daga cikin wanda za a mana ceto. Allah ya sa muna daga cikin wanda manzon Allah zai cece mu. Allah ya sa muna daga cikin wanda manzon Allah zai cece mu. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Wanda suka ga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.